A zangon FM.
Ga saƙo daga hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo. Cool FM, Wazobia FM da Arewa Rediyo mallakin hukuma ɗaya ne. Don haka Arewa Rediyo ba ta da wata nasaba ta mallaka da duk wata kafar yada labarai ta rediyo ko talabijin da sunanta yake kama da na Arewa Rediyo kamar yadda wasu suke zato.
Mita 93.1 a zangon FM.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa babban bankin Najeriya CBN ya kayyade yawan kuɗaɗen da za a riƙa cirewa daga bankuna zuwa naira 100,000, yayin da takardar naira 200 za ta mamaye injinan ATM. Waɗansu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wata 'yar yiwa a ƙasa hidima da waɗansu mutum bakwai a babban birnin tarayya Abuja. Ita kuwa ƙungiyar IPOB ta nesanta kanta daga wata dokar zaman gida ta kwanaki 5, inda ta buƙaci mazauna kudu maso gabashin Najeriya su yi watsi da umarnin. A ƙetare, 'yan jam'iyyar Republican Democrat kenan sun mamaye majalisar dattawan ƙasar Amurka, inda suka samu rinjaye. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Laraba da ke zama 13 ga watan Jumada Ula shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 7 ga watan Disamba na shekarar 2022 miladiya. Sai a gyatta zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Babban bankin ƙasa CBN ya umarci bankunan ajiya da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi da su tabbatar da cewa kuɗaɗen da ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni ke cirewa duk mako ba tare da wani izini na musamman ba bai wuce naira 100,000 da naira 500,000 ba. Babban bankin ya bayyana hakan ne a wata takarda da aka raba manema labarai a ranar Talata mai ɗauke da sahanin daraktan sanya idanu kan harkokin bankuna na CBN, Haruna Mustapha, inda ya bayyana cewa dokar za ta fara aiki a faɗin ƙasar daga ranar 9 ga watan Janairun shekarar 2023. Babban bankin na CBN ya ƙayyade adadin kuɗaɗen da ake cirewa kowace rana ta POS akan naira 20,000. Haka kuma daga farkon shekara mai zuwa takardar kuɗi ta naira 200 ce za ta mamaye injinan ATM. Babban bankin ya ce a cikin yanayi na matuƙar buƙatar dole ne mutum ko kamfani ko kuma hukuma su ba da gamsassun hujjoji kafin cire adadin kuɗi da ba zai wuce naira 500,000 ko miliyan 10 ga ƙungiyoyi da kamfanoni ba.
To nan kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sake yin ƙarin haske akan zargin da ake na tushen arzikinsa. 'Yan Najeriya da dama dai sun kalubalanci Tinubu da ya bayyana tushen arzikinsa, kuma wannan al'amari yana ci gaba da kawo suka a yaƙin neman zabensa na shekarar 2023. Sai dai Tinubu a wata zantawa da ya da BBC a birnin London a ranar Talata ya bayyana cewa shine mutum da aka fi gudanar da bincike a kansa bisa zargi a matsayin tsohon gwamna, wanda kuma har yanzu ba a same shi da laifi ba. Saboda haka ya zargi waɗansu masu suka da kuma da yin hasada, inda ya bayyana cewar yana da jari da yawa wanda yake ci gaba da hawa tare da samun riba.
Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wata 'yar yiwa ƙasa hidima mai suna Adenike da wasu mutane bakwai akan titin Arab da ke unguwar Kubwa a babban birnin tarayya Abuja a daren jiya. Jaridar Punch ta rawaito cewa an yi garkuwa da Adenike, diyar iyayen ta ɗaya daga tilo da ke yi wa ƙasa hidima a gidan mahaifinta. Jaridar ta kuma rawaito cewa 'yan bindigar sun kai hari a wani gida da ke kan titin Arab a Kubwa, inda suka harbe wasu maza biyu, inda ɗaya daga cikin waɗanda suka harbe mutanen take yayin da aka garzaya da ɗayan asibiti. Har yanzu 'yan sanda ba su mayar da martani akan wannan sabon harin ba, wanda ya zo sama da shekara guda bayan da aka garkuwa da wakilin jaridar Punch Mr. Okechukwu Nnodim a Kubwa ranar 5 ga watan Fabrairu na shekarar 2021.
To daga birnin na Abuja bar mu dawo birnin Dabo, inda majalisar dokokin jihar Kano ta bayyana aniyarta na amincewa da kudirin dokar yaƙi da cin zarafi na mata da ƙananan yara har ma da cin zarafin jinsi. Inda majalisar ta bayyana cewa da zarar majalisar zartaswa ta gabatar mata da kudirin za ta tabbatar da amincewa da shi.
Mataimakin shugaban majalisar kuma shugaban kwamitin kula da harkokin mata, Honorable Kabir Hassan Dashi, shi ne wannan alkawari a ranar Talata lokacin da ya karɓi bakoncin jami'ai daga cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma CITAD da kuma hukumar NAPTIP da sauran ƙungiyoyi. Kungiyoyi dai na rajin ci gaban al'umma na daga cikin waɗanda suka yi tattaki tun daga ofishin NAPTIP har zuwa harabar majalisar dokokin ta jihar Kano domin gabatar da buƙatar su na gaggauta tabbatar da wannan ƙuduri.
Da duran da kuka kawo, majalisa a shirye take domin ta ga cewa ta duk abin da ya kamata a ga an passing ɗinta insha Allah. Babban abu shine a yi ƙoƙari a kawo da wuri, domin idan zaɓe ya daɗa matsowa sosai, to aikace-aikacen namu suna ɗan samun tangarɗa. Da ƙarshe ne muku fatan alheri, kuma Allah ya sa wannan doka an yi ta taimaki ba Kano ba kawai, gaba ɗaya ma ƙasar gaba ɗaya.
A nata jawabin, jami'ar kula da harkokin jinsi a cibiyar ta CITAD, Zainab Aminu, ta shaida wakilinmu Bashir Faruk Durumin ya cewa tattakin na da nufin wayar da kan 'yan ƙasa dangane da cin zarafin mata da yara da kuma cin zarafi tsakanin jinsi a cikin al'umma, tare da neman amince da dokar yaƙi da matsalar.
Muna wannan gangamin ne mu jawo hankalin gwamnati kan matsalolin cin zarafi da ke faruwa a cikin al'ummarmu, especially ga mata da ƙananan yara. Mun ga cewa da yawa akwai matsalolin cin zarafi da ke afkuwa, amma saboda rashin dokokin da za su iya taimakawa wurin hukunta waɗanda suke aikata wannan laifin, ana samun ci gaban wannan. Muna ganin cewa idan gwamnati ta duba lamarin nan, za a taimaka wurin samun dokokin da za su iya kiyaye ita ƙasar tamu daga cin zarafin.
A wani labarin kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tsaida Litinin 12 ga watan Disamba da muke ciki zuwa ranar 22 ga watan Janairu na shekarar 2023 a matsayin ranakun karɓar katin zaɓe na dindindin a ƙananan hukumomi da ke faɗin jihar Kano. Da cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban sashen yaɗa labarai da wayar da kan al'umma kan zaɓe na hukumar, Adam Ahmad Maulud, ya fita ranar Talata, ya ce hukumar ta rarraba wuraren karɓar katunan zaɓe na dindindin zuwa wuraren yin rajista 484 daga ranar Juma'a 6 ga watan da muke ciki har zuwa ranar Lahadi 22 ga watan Janairu na shekarar 2023. Hukumar ta ƙara da cewa duk waɗanda ba su samu karɓar katunan zaɓen nasu ba a ofisoshin hukumar da ke jihar Kano za su iya karɓa a wuraren yin rajistar katin. Waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a kuma suka yi rajista a lokacin da aka yi rajistar katunan zaɓe tun daga watan Janairun shekarar 2021 zuwa watan Yuni shekarar 2022 za su karɓi katin zaɓen su daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 3 na yamma a kowace rana, har da ranakun Asabar da Lahadi.
To idan muka leƙa birnin Jos, kwata ta yamma da Bauchi kuwa, rahotanni suna nuni da cewar shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a jihar Filato, Dr. Oliver Tason Agundu, yana gargaɗin dukkanin 'yan takara na jam'iyyun siyasa daban-daban har ma da 'yan siyasa a jihar akan kada su taɓa ziyartar gidansa. Dr. Agundu dai ya ba da wannan gargaɗi ne lokacin da yake zantawa da manema labarai a shalkwatar hukumar ta INEC da ke birnin Jos a ranar Talata. Ya bayyana cewa a matsayinsa na kwamishinan zaɓe na jihar, aikinsa shine ya tabbatar da ganin an tafiyar da aikin na hukumar zaɓe bisa dokokin da aka tanada, amma ba shi da wata alaƙa da 'yan siyasa ko 'yan takara za su kai ziyara a gidansa, wanda ya ce ba zai taɓa lamuntar hakan ba.
A jihar Jigawa kuwa, ƙungiyar makiyaya da raya al'adun Fulani ta Kautal Hore ta yaba wa gwamnatin jihar bisa samar da ƙarin makarantun makiyaya 260 a faɗin jihar. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Umar Dubantu, shine ya yi wannan yaban a wata zantawa da manema labarai. Ya ce samar da ƙarin makarantu 260 ya sa a yanzu jihar tana alfahari da cibiyoyin koyar da yaran makiyaya guda 460. Shugaban na Kautal Hore ya ce wannan karamcin zai inganta samar da ingantaccen ilimi, dorewa da kuma kammala makarantu a matsugunan makiyaya.
To ita kuwa kotun koli ta yi watsi da wata jita-jita wadda ake yadawa cewa hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi wa alkalin alkalai na ƙasa mai shari'a Olukayode Ariwoola tsiye a bisa waɗansu kalaman siyasa na goyon baya ga gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers.
Kotun Ƙolin dai ta kuma yi watsi da ikirarin cewar alkalin alkalan ya umarci waɗansu alkalai na kotun koli guda biyar akan su yi murabus da kan mukamansu dangane da wannan batu. Kotun ƙolin ta mayar da martani ne akan wani labari da wata kafar yaɗa labarai ta intanet ta wallafa, inda aka bayyana cewa hukumar DSS ta yi wa mai shari'a Ariwoola tambayoyi a bisa zarginsa da kalaman siyasa a birnin Fatakwal. A wata sanarwa da darakta na yaɗa labarai na kotun Dr. Festus Akande ya fitar, kotun ƙolin ta gargaɗi masu yaɗa jita-jita a kansu daina domin biyan bukatun kansu.
Masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB sun shaidawa mazauna yankin kudu maso gabas cewa ƙungiyar bata ba da umarnin zama a gida na tsawon kwanaki 5 a yankin ba. Saboda haka ƙungiyar ta buƙaci jama'a da su yi watsi da wannan umarnin, inda ta bayyana shi a matsayin rashin tunani da ka masu adawa da shirin Biafra. Wannan ya biyo bayan wani faifan bidiyo da ke yawo a yanar gizo yana ba da umarnin mutanen kudu maso gabas da su yi zama a gida daga ranar 9 zuwa 14 ga watan Disamba da muke ciki na shekarar 2022. To sai dai a wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran ƙungiyar ta IPOB Emma Powerful ya fitar, ƙungiyar ta ce bata bayar da umarnin zama a gida na kwanakin da aka ambata ba.
To agogo na cewa ƙarfe 10 da ƙofar rufe 6 kenan da minti 10 a garin Laraba da kuma Laraba, ƙaramar hukumar, wato a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano da ma jihar Jigawa. Ana shan labaran daga mita 93.1 da rediyo a zangon FM.
Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira suka amsa da babbar murya suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
To za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ɗan jam'iyyar Democrat Raphael Warnock ya lashe zaɓe na ciki gurbi na ciki gibi kenan na 'yan majalisar dattawa a Georgia, inda ya doke ɗan majalisa mai suna Walker na jam'iyyar Republican. Sakamakon dai ya baiwa jam'iyyar Democrat rinjaye da 51 tare da 49 daga ɓangaren na, wato daga ɗaya ɓangaren, inda kuma aka samu wannan rinjaye a babban zauren majalisar na dattawa a can ƙasar ta Amurka. Hakan dai na zuwa ne yayin da sabon dan majalisar dattawan ya gabatar da jawabi, inda ya gode wa Allah tare da bayyana cewa mutane sun yi magana da muryoyinsu. An gudanar da zagaye na biyu na zaɓen wanda ya baiwa Warnock nasara kenan. Ikon majalisar dattawan na nufin 'yan Democrat za su iya ɗaukar mataki na naɗa alƙalai masu sassaucin ra'ayi, inda 'yan jam'iyyar Republican suke da rinjaye a majalisar wakilai ta ƙasar Amurka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A jiya ne Majalisar Dattijai ta amince da karatu na biyu akan ƙudurin yin gyara ga dokar hukumar tara kuɗaɗen shiga ta ƙasa FIRS. Dokar da aka gabatar na da nufin tsara hanyoyin bayar da hutun harajin kamfanoni da sauƙaƙa tsarin harajin shigo da kayayyaki da kuma ƙarfafa saka hannun jari ga masu zuba jari da kasuwanci a Najeriya. Ƙudurin dokar, wanda Yahya Abubakar Abdullahi na jam'iyyar PDP da Kebbi ta Arewa ya ɗauki nauyinsa, na neman kawar da ikon gwamnatin tarayya na hana yin rangwamen haraji da kuma ƙara ƙarfafawa 'yan kasuwa. Ƙudurin yana neman ƙirƙirar sabon sashi na 9 cikin baka a cikin dokar hukumar tara kuɗin shiga.
Za ku saurari labarin wasanni.
Morocco ta doke Sifaniya da ta lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 2010 a bugun da kai sai mai tsaron raga a daren jiya, bayan da aka shafe tsawon minti 123 suna buga ƙwallo babu ci. A cikin ban mamaki dai, mai tsaron gida na Morocco Yassine Bounou da ya hana Sifaniya samun nasarar zira ƙwallo a ragarta a lokacin da ake bugun na daga kai sai mai tsaron raga bayan da aka yi ƙarin lokaci. A wani ɓangaren kuwa, mai horar da 'yan wasan Portugal Fernando Santos ya ajiye Cristiano Ronaldo a benci a karawar da suke da Switzerland a wasan zagaye na 16. Daga ƙarshe dai wasan ya ƙare da ci 6-1, saboda haka Portugal za ta kara da Morocco a wasan kusa da na ƙarshe na gasar ta cin kofin duniya.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa birnin Kanon Dabo da Dutsen jihar Jigawa za su kasance cikin yanayin hasken rana akan ma'aunin Celsius 32, da kuma Gombe da Damaturu da ke jihar Yobe da za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka leƙa yankin kudu, Oshogbo da ke jihar Osun da Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Fatakwal da ke jihar Rivers zai kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana zai kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Maradi da ke jamhuriyar Nijar zai kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 35.
Tun sauraro, cikamakon labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar Babban Bankin Najeriya CBN ya kayyade yawan kuɗaɗen da za a riƙa cirewa daga bankuna zuwa naira 100,000, yayin da takardar naira ta 200 za ta mamaye injinan ATM. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wata mai yi wa ƙasa hidima da wasu mutum bakwai a babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar IPOB ta nisanta kanta da ƙawata dokar zaman gida ta kwanaki 5, inda ta buƙaci mazauna kudu maso gabas su yi watsi da umarnin. Daga ƙetare kuwa, 'yan jam'iyyar Democrat sun samu rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka.
Da sannu kunkuru zai hau bishiyar giginya, da sannu kunkuru zai hau bishiyar giginya, kar magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Kolawole Umoni shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa.